Gwamnatin jihar Kebbi dai ta kammala shirye-shiryen da ya kamata domin soma horas da 'yan banga daga ƙananan hukumomi 21 da ke jihar, duk a ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa an maido da zama lafiya a jihar baki ɗaya. Horon da wata huɓasa ce ta gwamnatin jiha wajen ganin cewa ta tallafa ma al'ummomi da ke fama da rashin tsaro da kuma tallafa a ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen samar da zaman lafiya a sassa daban-daban na jihar. Taron dai zai kasance ne da ake amfani da makami da kuma na bincike-bincike da sauransu, kuma za a gudanar da shi ne a ƙarƙashin kulawa hukumomin tsaro da ke jihar. Shugaban ƙungiyar Vigilante ta ƙasa reshen jihar Kebbi, Sanusi Ibrahim Geza, ya ce kuma a cikin wannan shirin an zaɓo Fulani da aka sanya a cikin wannan ƙungiyar domin tabbatar da tsaro, musamman ma a ruggage.
Gwamnatin jihar Kebbi ta shigo cikin ayyukanmu, kuma har insha Allah ta ba da daman a yi ma ainihin membobi wannan ƙungiya training na ainihin sanin yadda za a harba bindiga ta ƙwarai. Akwai abin nan pump action mai tashi 5, mai tashi 10, har zuwa mai tashi 12, wanda za a ainihin a ilmantar da membobi na vigilante. Ina ganin wannan tsarin zai kai memba har sama da 3,000, amma za a fara da kusan a rabin 500,000, za a fara da 500, daga nan har za a kai 3,000. Don saboda haka wayanda aka tace, wayanda za a fara da su, a shaura kada su yi tsammanin su ma ba za a zo a kansu ba.
Sakataren ƙungiyar Miyetti Allah, Abubakar Bello Bandam, wanda ya yaba kware da wannan shirin da aka fito da shi, ya ce ba tabbas wannan abin zai haifar da ɗa mai ido, inda ya kira ga membobinsu da su kasance jakadun, sannan kuma su taimaka wajen dawo da zaman lafiyan da ake da shi a jihar.
Mu sani dukkan munan 'yan jihar Kebbi ne, ba mu da wata ƙasa in ba waga ba, babu inda za muna. Saboda haka dole ne mu cire bambanci da son kai da ainihin bambance-bambancen ƙabila, mu tabbatar da cewa mun samu zaman lahiya a cikin ƙasarmu. Babu inda za muna. Saboda haka mu taimaka ma juna mu zauna lahiya shine abin da ke kawo ci gaba a cikin ƙasarmu.
Wazirin Gwandu Abdullahi Umar Waziri ya tabbatar da cewa sarakunan gargajiya za su ci gaba da tallafawa ƙungiyar ta 'yan banga domin ganin cewa sun gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata.
Tun farkon vigilante nake cikinta. To jawo Fulani cikinta ya ƙara sa na ƙara shiga ciki. To ni ma Fulani ne. To ina kira ga duk vigilante ko ina a jihar Kebbi da ku sadaukar da rayuwarku, wannan aikin jihadi ne kuke yi. Domin duk wanda ya fito ya kare ƙasar shi, to Allah zane sana aiki kuma zai ba shi goyon baya, kuma jihadi ne wannan.
Abubuwan da aka gudanar a wurin taron ta haɗa da fareti da kuma gasar jaye-jaye da sauransu. Abdullahi Umar Ilalu, labarun NTA.